Shugaba Muhammadu Buhari ya ce shi da dukkanin al'ummar Najeriya na tare da 'yan wasan ƙasar da ke Masar yanzu haka domin fafatawa a gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2019. Shugaba Buhari ya nemi 'yan wasar da su nuna ƙwarewarsu a fagen taka leda su kuma yi ƙoƙarin kawo kofin a ƙasar Najeriya. A jiya ne aka naɗa Mai Martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin shugaban Jami'ar Jihar Borno. Farfesa Umar Kyari Sandade, wanda ke kula da wannan jami'a ta jihar Borno, ya miƙa wa Mai Martaba Sarkin na Kano takardar wannan mukami da aka bashi a fadarsa da ke birnin Kano. Kyari Sandade ya bayyana wa Mai Martaba cewa jami'ar ta zaɓe shi ne bayan manyan makarantar sun zauna sun yi la'akari da cewa ya cancanta da su bashi wannan matsayi domin riƙe wannan makaranta. Idan muka leƙa ƙasar Ghana, za ku ji cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Yeji a yankin Bono East da ke ƙasar ta Ghana ya samu nasarar ceto kimanin 'yan mata guda 19 da aka sace daga yankin arewacin ƙasar zuwa Kumasi. Babban jami'in watsa labarai Augustine Kinkeli Open a yankin na Bono East ya shaidawa kamfanin dillancin labaran ƙasar Ghana a ranar Alhamis. A ƙasar Senegal, ranar Juma'a ne dubban jama'a a birnin Dakar na ƙasar ta Senegal suka yi cocorindo domin yin zanga-zanga don nuna ƙin goyon bayansu da amincewa game da cin hanci da rashawa na kwangilar man fetur da ake zargin ɗan uwan shugaban ƙasar ya karɓa. Sun ce ɗan uwan shugaban ƙasar Aliyu Sall ya karɓi cin hancin kuɗi kimanin dala 250,000 daga wani ɗan kasuwa na Romania wanda ke da alaƙa da kwangilar man fetur ɗin. 'Yan ƙasar ta Senegal sun nuna buƙatar hukumar ƙasar ta yi gyara a kan al'amarin. A ƙasar Benin, an saki tsohon shugaban ƙasar Benin Boni Yayi a ranar Asabar da ta gabata bayan watanni 2 da ya share a gidan kaso. An zargi tsohon shugaban ƙasar ne da haddasa tashin hankali bayan kammala zaɓuɓɓukan da suka gudana a watan Afrilu, inda ya bayyana zaɓen a matsayin juyin mulki da ƙoƙarin kawo ƙarshen tsarin mulkin ƙasar. A ƙasar Murtaniya, 'yan takarar shugaban ƙasa daga jam'iyyun adawa a ƙasar ta Murtaniya sun yi kira ga hukumar zaɓe da ta tabbatar da gaskiya a sakamakon zaɓen wanda ya gabata a ranar Asabar. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar adawa ta Tawasul, Sidi Muhammadu Odil Abubakar, ya bayyana cewa yana fata hukumar zaɓe ta kasance mai gaskiya da adalci don ganin an yi zaɓe lafiya ba tare da tashin hankali ba. Za ku ji cewa a ƙasar Togo, shugaban ƙasar ta Togo a yayin wata hira da aka yi da shi a ƙasar London ya bayyana cewa 'yan ta'adda da ke yankin Burkina Faso sun fara kai hari a ƙasar ta Togo da makwabciyarta wato ƙasar Ghana. Shugaban ƙasar ya gargaɗi ragowar ƙasashen yammacin Afirka da su shiga taitayinsu su kuma kula da iyakokin ƙasashen nasu. Sojojin Chadi guda 10 ne suka rasa rayukansu a wani gumurzu da ya haɗa dakarun ƙasar ta Chadi da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram a garin Fodiyo da ke daf da tafkin Chadi da Najeriya. Maharan sun kai farmaki ne a yammacin jiya Asabar, inda suka yi lugudan wuta tare da fatattakar sojojin. Wata majiya daga shalkwatar sojan ta Chadi ta ce fafatawar ba ta yi wa mayaƙan Boko Haram daɗi ba a wannan karon, wanda ya kai ga 'yan ƙungiyar ta Boko Haram arcewa daga yankin na Fodiyo tare da barin gawarwaki guda biyu na mayaƙan nasu da aka kashe. A ƙasar Gini Bissau, shugaban ƙasar ta Gini Jose Mario Vaz a ranar Asabar ya naɗa Aristide Gomes a matsayin sabon Firaministan ƙasar. Shugaban ƙasar Vaz ya yi watsi da ɗan takarar da aka gabatar masa domin maye gurbinsa a jam'iyyar Afirka mai mulkin ƙasar, wato PAIGC, wadda ta gabatar da Gomes ɗin a matsayin ɗan takarar tare da Firaminista. Za ku ji cewa a ƙasar Gambia ranar 18 ga watan Yuni yankuna biyar a lardin Upper River suka sha fama da guguwa mai tsanani, wanda a sakamakon haka al'ummomi sun sha wahalar lalacewar gidaje har ma da wuraren kiwon lafiya. Hukumar yaƙi da cututtuka ta ƙasa ta tura da ƙungiyoyi da jami'an kiwon lafiya a yankin domin kai musu ɗauki. A ƙasar Sudan za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya karɓi baƙuncin Jamaluddin Umar Ibrahim, mamba a kwamitin sojan ƙasar ta Sudan kuma shugaban kwamitin tsaro a majalisar ƙasar. Tawagar tasa ta ziyarci Najeriya tare da buƙatar Najeriya ta zama wani ɓangare bisa ƙoƙarin da majalisar ke yi don faɗaɗa zumunta da ƙawance game da abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Sudan. Aku ji cewa mataimakin shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Sojin Sudan, Janaral Muhammad Hamad Hemedti, ya tabbatar da shirye-shiryen da Majalisar Doka ta ƙasar take yi domin kafa sabuwar gwamnatin gudanarwa har zuwa lokacin da za a gudanar da zaɓuɓɓuka. Mataimakin shugaban ya bayyana hakan ne a yayin jawabin da ya gabatar a taron da aka gabatar na ƙasashen Gabas ta Tsakiya a kogin Nilu. Ƙasar Gini da Madagascar sun yi kunnen doki da ci 2-2 a filin wasan Alexandra a zagaye na farko na gasar cin kofin Afirka a rukuni na uku na gasar cin kofin ƙasashen Afirka na shekara ta 2019 wanda Masar ta shirya. Masu jefa ƙuri'a a ƙasar Turkiyya a garin Istanbul na neman sake zaɓen shugaban majalisar dokokin ƙasar Turkiyya bayan da aka soke sakamakon zaɓen wanda ɗan takarar adawa Akram Lamonglu ya gudanar, inda shugaban ƙasar ya ce kimanin mutane miliyan 16 ne suka halarci zaɓen. Za ku ji cewa a yankin Falastin sojojin Isra'ila sun sake kama Falastina guda 17 a yankin West Bank da Urushalima, inda rundunar sojojin ta bayyana cewa ciki har da yara da fursunoni da aka kama aka kuma sake sakin su a wasu ɓangarori na Falastinawa tare da wasu guda bakwai daga ɓangarori daban-daban na yammacin ƙasar.